Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar Raihana. Babi na 23. Wannan ne mafarin zamansu gidan da suke ciki yanzu a Lamiɗo Crescent. Gwamnatin ce ta bashi ya zauna har ya yi ƙoƙarin da ya mallake shi, bayan barin su gwamnati da komawarsa bakin aiki. A nan ne kuma aka haifi Auta Aziza. Shi ma Uncle Yohan ya baro Dublin tuni da iyalinsa suna zaune a Jos. Shaƙuwar da ke tsakanin Khalifa da Uncle Yohan ta wuce tunani. Don haka yau abin da ta gani ya tabbatar mata da sanya hannun Yohan Khalifa ya nemo dangin ubansa, har ya auro jininsa ba da izininta ba. Ta riga ta yi fushi mai tsanani da dangin Mukulis, shi ya sa ko da wasa ba ta taɓa gaya masa cewa ba Dr. Mansur ne ya haife shi ba, kada ya ce zai je ya nemo su. Da ta kawo nan a tunanin da take yi a tsaye a bakin ƙofa, sai hawaye suka tsinke mata. Yohan da Baba Dakta ba su kyauta mata ba. Ta fassara hakan da cewa Baba Dakta ya yi hakan ne don ya rama abin da ta yi masa na hana Khalifa auren gallafaffiyar 'yarsa mai ta yi da zafi da ta cancanci hakan. Murfin littafi na biyu. Tana shirin juyawa ta fita ta ji hannayensu sun rungume ta, sun hana ta fitar. Khalifa da Mumtaz ke hawayen su ma, suna roƙonta ta shigo gidansu ta sa musu albarka. In sun ɓata mata ne a bisa rashin sani ta yafe musu. Domin dukkansu sun tsorata da dogon tunanin da ta afka a tsaye a bakin ƙofa. Mumtaz hannun Radiya ta kamo suka shigo da su cikin falon. Ita dai Radiya jikinta ya yi sanyi, musamman da Mumtaz ta soma hidimar kawo wannan kawo wancan, tana lallamin su su ci. Tambayar kanta take mece ce ɗin Khalifa wannan? Khalifa bedroom ya shiga ya sako cikakkiyar sutura a jikinsa ya dawo. A baki yake baiwa Mami abinci. Mumtaz na hidimar zuzzubawa, sai ta ji tausayinsu dukkansu su biyun ya kama ta. Hawaye sosai take yi da ta tuna Mukulis. Haka yake wannan hidimar da ita wajen cin abinci, yadda Mumtaz ke yi yanzu. Kawai sai ta runguma Khalifa tana ba shi haƙuri, tana yi wa Mukulis addu'a. Sai ya jawo Mumtaz ya ƙara mata ita a cikin hannuwanta. Sun ɗau lokaci a hakan kafin Mami ta ce ga Radiya. Amma wallahi na daina shishshigi a al'amarin Ubangiji. Na baka zaɓi ka zauna da ita ko ka sahale mata. In ba ka so tun idda ba ta hau kanta ba babu ruwana. Kana naka Allah na nashi kuma nashin shi ne gaskiya. Ta kai gefen mayafinta tana share ido. Tambayar kanta take tana mamaki. Wa ya nuna wa Khalifa danginsa har suka yi masa aure? Ita kanta duk daɗewarta a duniya in za a kashe ta bata san hanyar garin ba. Ya ce, na sake ta Mami. Mumtaz 'yar uwata kuma ƙanwata ta ishe ni. Allah ya ba ta miji na gari, ba zan iya yin adalci ba. A daren Mami da Radiya suka juyo Kano ko gidanta ba ta shiga ba, sai da ta kai Radiya gaban iyayenta. Ta kawo takardar saki da Khalifa ya rubuta ta bayar. Babu tsoro babu shakka ta gaya wa Dr. Halima aure ya ƙare, Khalifa baya so. Sai abin ya zama faɗi in faɗa a tsakaninsu. Aka soma maida wa juna magana ana tona wa juna asiri. Mami ta ce, ai na gane ƙoƙari kike ki tarwatsa min gida, ki aure min miji, ko kin ɗauka ban san kuna neman dakta har ofishinsa ba, tunda naki mijin hoto ne baya amfanuwa. In takura wa ɗana ya tsane ni, in ƙuntata masa ke ki faranta wa taki. Ko kin ɗauka ban san asirin da yake jifa na da shi ba? Ba Raihana ba, ko uwarta ce ya je ya auro min zan zauna lafiya da ita. So kike ki fidda ni daga addinina, kina tura min shaiɗanu cikin kaina. To ta Allah ba taki ba, ga 'yarki nan Umma ta gaida Asha. Gobe ku je ku kwashe tarkacenku Allah ya haɗa kowa da rabonsa na alkhairi amin. Ta miƙe ta nufi ƙofa Dr. Halima na gyaɗa kai tana faɗin, za ki gani, in dai Dr. Mansur ne da kike taƙama da shi, haka za ki bar shi wutsiya a zage, tsohuwar arniya tubabba. Mami ta ce a sanda ta murɗe ƙofar falon za ta fita ba tare da ta juyo ba. Na fi waɗanda aka haifa cikin musuluncin tunda ba na zina balle kwartanci. Da haka ta fice. A yadda Mami ta shigo gidan ya tabbatar wa Jawahir da ke zaune tana cin abinci Mami ba ta cikin nutsuwa. Ba ta tsaya a nan ba ta wuce bedroom ɗinta. Ta mai da ƙofa ta rufe ko magana ba ta yi wa Jawahir ɗin ba, wadda ita ma bakinta ke cike da tambayoyi fal da take so ta yi wa Mamin. Amma ganin babu fuskar da za ta yi tambayar ya sa ta liƙe bakinta ta yi shiru. Tambayoyin da take so ta yi wa Mamin a kan Raiha da Khalifa ne. Ina Yaya Khalifa ya shiga wata da watanni ta daina ganinsa, har zuwa wannan lokacin da su Jawahir ke a matakin jami'a, iyayensu ba su ba su izinin riƙe waya ba. Ina kuma Raiha ta shiga? Ta wayi gari ta neme ta sama da ƙasa ta rasa ta. Ko kaɗan zuciyarta ba ta kawo mata wani abu game da rashin ganin Raihana a ranar da ta wayi gari ba ta ganta ba.
Ba ta yi zaton sun je Takai ne da Dadi don shi dama sammako yake yi in za shi Takai don ya dawo a kan lokaci. To amma bayan wasu 'yan kwanaki ta kuma ganin Dadi cikin gidan bai ce mata komai game da tafiyar Rahane ba. Wasa-wasa satuttuka da watanni suka shige wucewa babu Rahane a gidan. Don haka a yammacin wata ranar Lahadi Dadi yana gida sai ta tambaye shi, "Ni Dadi ina Raihana ne?" Murmushi ya ce, "Ki kwantar da hankalinki Jawahir, na yi mata aure." Idanuwan Jawahir duka a waje kamar su faɗo abin dariya, cikin kiɗima da gigicewa. Haka Dadi ya fice ya bar ta yana dariyar razanarta. Kwanaki 2 Mami ta yi ba ta je ofis ba tana fama da ciwon kan ɓarin kai guda. Wannan rana tana kwance a gadonta ta miƙa hannu ta lalubo wayarta ta kira Ibrahim don ta sanar da shi al'amuran da suka cakuɗe mata suke kuma gallabar rayuwarta, ko ta samu sanyin zuciya, duk da ta san ba zai yi mata maganinsu ba, amma aƙalla za ta ji sauƙi daga nauyin da zuciyarta ta yi, da azabtar da ruhinta ke yi. Mace ce ta ɗaga wayar, wadda ba ta tantama Baturiya ce. Ta sanar da ita cewa Dr. Ibrahim ya daina amfani da wannan layin. Ta neme ta da ta ba ta wadda yake amfani da ita ta ce babu waya hannunsa ba ya riƙe waya. Takaici ya ishi Mami ta ce, "Ɗauki taki wayar ki kai masa har inda yake in yi magana da shi. Ni mahaifiyarsa ce." Baturiya ta ce ya shiga tiyata ba zai amsa waya ba yanzu sai bayan awanni 12. Shekaru 12 a baya. Abin da Mamin ba ta sani ba shi ne, matsayin Dr. Ibrahim a yanzu ya zarce tunaninta a department ɗin asibitin. Kai tsaye ba ka isa ka yi magana da shi ba ba tare da appointment ba. A duk wani aiki da ya yi wa shugaban ƙasar Sultan na dashen ƙoda wanda ya ba shi damar zama consultant na department ɗin a babban asibitin, bayan wani kwas da ya halarta na shekara guda a yankin. Matashin likitan mai shekaru 33, mai wasu irin unique aƙidu da ɗabi'u da suka haɗu suka maida shi wani mutum na daban da sauran al'ummar da yake tare da su. Suka kuma zamo silar mataki iri-iri na ci-gaba da yake takawa a rayuwarsa. Manyan ƙasashen duniya ke ɗaukar shi haya ya yi musu aiki a kan fanninsa a kuma yi nasara ta ban mamaki. Zuwa wannan lokacin I.M. Takai wato Ibrahim Mansur Takai ya gama taka duk wani matsayi da ɗan adam ɗin duk da ya san ciwon kansa ke burin samu. Matsayin da ko iyayen da suka haife su ba su sani ba, ba su zata ba, ba su san ya taka ba, ba su kuma tsammana ba ko a mafarkinsu. Kuma bai tsaya neman gaya musu ba don ba halinsa ba ne yawan magana ko faɗar halin da yake ciki ko abin da yake ciki ga kowa, bayan zuciyarsa, a kan wanda aka tambaye shi ma balle wanda ba a tambaye shi ba. Sai ko wanda idanuwansa suka gane masa, tunda ba shi da halin rufe masa idon. Yaushe ma ya riƙe wayar bare a yi doguwar magana da shi? Shekaru 3 da suka wuce Mamin ta je Chicago ta yi kwanaki 7 tare da shi cikin gidansa da ke cikin jerin gidajen malaman jami'ar. Bayan nan Baba Dakta ya je, amma bai jima ba a lokacin yana lecturing da part time job da asibitin, abin da suka sani kenan. To bayan dawowarsu ne al'amuran Ibrahim Takai suka ci gaba da bunƙasa. Manyan ƙasashen duniya ɗaiɗai ne bai jefa ƙafarsa ba, ya yi private aiki da su. To kamar yadda yake ga kowanne lafiyayyen ɗan adam, ƙaddara da nauyin aljihu kan canza da yawa daga halayen ɗan adam. Duk irin tarbiyya da tsantsenin iyayen da mutum ya tashi a ciki. Da fari wahalar karatu da kujiba-kujibarsa ba su sa Ibrahim waiwaye ga al'amarin mata ba, duk da yadda suke bin sa kamar kaza da 'ya'yanta. Ina ya ga lokacin yin wata mu'amala ta soyayya ko akasinta? Karatu yake ka'in da na'in kamar bai da sauran wani buri a rayuwarsa sai shi. Amma da ya hattama karatun ya samu natsuwa da hutu ya kuma soma jefa ƙafa ƙasashen waje don aiki da samun hutu, duk tsantseninsa sai da wasu daga cikin tarbiyyar uwa da uba suka canza. As a professional medical doctor, Ibrahim bai kurɓar giya, ba ya zuƙar sigari balle wani abu da zai gusar da hankalinsa ko ya sa shi maye. To amma 'yan mata fa? Barin rayuwar kowanne lafiyayyen ɗa namiji, musamman wanda bai da aure kuma jiƙaƙƙe kamar Ibrahim. Yaro matashi mai cike da ƙoshin lafiya da tarin ilimi da duk wata alfarma ta rayuwa. Ya daɗe da fita daga gidajen malamai ya sayi nasa na kansa American Mansion, bayan wata kyautar bajinta da ya samu daga Sultan a kan aikin dashen ƙodar da ya yi masa. Ya samu lafiyar da ya yi shekaru yana fama.
Da duk wata alfarma da manyan likitocin Amurka ke tunƙaho da ita. Duk da haka Ibrahim ba zaune yake wuri guda ba ko a cikin ƙasar, sai ya yi watanni 3 ba ya cikinta yana yawon private jobs a duk inda aka gayyace shi aiki tare da ƙungiya. Ita wannan ƙungiya ita ke tallata members ɗin cikinta da ayyukansu da ƙwarewarsu ga duniya, kuma takan tura su su wakilce ta idan an buƙaci likitocin ƙoda daga cikinta. Ba a gina ta don samar da riba ga ƙungiyar, sai don amfanin 'ya'yan cikinta. Haka da yawan ƙungiyoyin likitocin Amurka da Afirka, Ibrahim na cikinta. Cikin shekarun da Ibrahim ya yi a wannan gari bai wani ƙara jiki ba, yana nan yadda yake dogo mai ƙirar ƙarfi, ma'abocin zati da kamala. Kalar fatarsa ce kawai ta canza, sai ƙarin hankali da natsuwa bayyananniya da shekaru da zurfin ilimi suka ƙara wa fuskarsa. Baƙi ne shi kamar Dr. Mansur, jikinsu iri ɗaya, tsayinsu iri ɗaya, zubin jikinsu iri ɗaya, amma a halin yanzu Daddy ya fi shi kauri da cika ido na jikin girma. Amma idan ya juya baya yana tafiya ko yana wani abun daga tsaye, tsammani za ka yi Dr. Mansur ne. Ya fito daga ɗakin tiyatar ya shiga doctors changing room, yana cire koren ƙyallen da ke hancinsa, da cire korayen kayan tiyatar da ke jikinsa, ya sanya waɗanda ya zo da su, yana wanke hannunsa da sabulu a sink ɗin da ke cikin ofishinsa. Bayan ya zare ledar hannunsa, sakatariyarsa Rita ta nemi izinin shigowa. Ya amsa mata ba tare da ya juyo ba. Ta shigo cikin tarin girmamawa ta miƙa masa wayar da ke hannunta domin ita take haɗa mishi appointment, kuma ita yake baiwa wayarsa take amsa mishi in ya ga mai muhimmanci ce a gare shi ya amsa, in ba haka ba ta ce a ba da saƙon a faɗa masa. Ko voicemail ya hana ta sanyawa a wayar. "Mamanka tana kira," ta faɗa cikin tarin girmamawa tare da miƙa masa wayar. Ya karɓa ya duba ya tabbatar Maman ce Rita ta juya ta fita ta rufo masa ƙofar. Ya zauna a kujerar da ke fuskantar teburinsa. Cikin natsuwa ya kira lambar Mami. Mami da ke kwance cikin zazzaɓi mai zafi a dalilin damuwa da matakin ƙauracewa da Dr. Mansur ya ɗora mata da tunaninsa na cewa ita ta hana Ibrahim ɗaukar wayar shi, bayan ita ma fiye da watanni 3 kenan rabonta da jin muryar ɗan nata. Abin da ba su sani ba shi ne, Ibrahim ya yi fama da matsananciyar rashin lafiya na ulcer. Ba komai ne mujazar rashin lafiyar Ibrahim ba, rashin cin abinci ne da tara wa kai aiki wanda ya fi ƙarfin jiki da ƙwaƙwalwa su ɗauka. Kuma ko da wasa bai gaya wa Daddy ba, don a lokacin Daddy ya rikice da murnar maganar da suka yi a waya wai ta zancen aure, don haka bai gaya masa ba ko da wasa. Ya tsallake zuwa wani asibiti a can ya yi jinya ta lokaci mai tsawo. Ɗiyar Ambassador Najeriya a Amurka ko a ce budurwarsa Safina ita ta yi jinyarsa. Cikin 'yan matan baƙar fata da ke kara kaina a kan Ibrahim, musamman 'ya'yan jakadu da zaunannu waɗanda aka haifa a garuruwa daban-daban cikin yankin Amurka, Safina ce kusan a ce ta samu kallon kima daga Ibrahim. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu.